Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da take ta neman sirrin mallaka, tana so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da so za ta mallake mijinta, saboda wata macen za ka samu tana da miji amma mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. In ta tambaye shi abu ma sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta so ta samu sirrin mallaka domin ta ga ta mallake mijinta saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa ɗaukan ɗawainiyoyinta, saboda ya riƙa yi mata dukkanin abin da take so. Sannan kuma tana so duk abin da ta tambaye shi ya ɗauka ya ba ta ba tare da wani gardama ba. Tana so duk abin da ta nema a wajensa ya ba ta ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki. Zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. Domin wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji take so za ta mallake mijinta saboda wasu dalilai nata, saboda wata macen za ka samu mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Kuma alhali mijin nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata. Amma kuma duk abin da ta nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ta, duk abin da ta tambaye shi sai ya ƙi ya ba ta. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta so ta mallake mijinta saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa yi mata dukkan abin da take so. Tana so mijin nan nata ya zama a tafin hannunta, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata matar auren za ka samu tana tare da mijinta, amma daga lokacin da mijinta ya ƙara aure gabaki ɗaya sai hankalinsa ya karkata kan amarya, ya watsar da uwar gidan. Ko kuma wata macen ma za ka ga mijinta kawai yana nuna mata yanzu bai wani damu da ita ba. To ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana so ta mallake mijinta saboda ta riƙa samun soyayya da kulawa daga wajensa. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijinki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so, zai riƙa ɗaukan dukkanin ɗawainiyoyinki, kuma mijin nan naki zai zama a tafin hannunki da izinin Allah. To shi wannan sirri na mallaka, idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da shi, to da farko mace za ta samu farar takarda, za ta samu tawada, za ta samu alƙalami. Kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan, ke ma haka za ki rubuta. Za ki ga an buɗe abubuwa guda shida. To za ki saka sunanki a sama, za ki sa sunan mijin naki a ƙasa. To sai ki naɗe wannan takardar ta zama laya. Bayan ta zama layan nan, to za ki bari sai ƙarfe 1 dare yayi.
Idan ƙarfe 1 dare nan ya, sai ki tashi ki yi nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama, sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura a saman carbinki. Sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Maliki Yawmiddin da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane. Allah ka sa mijina ya zama a tafin hannuna. Kuma Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa yi min dukkan abin da nake so. Duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema a wajensa, Allah ka sa ya yi mun ba tare da wani gardama ba." To mace kullum za ta yi wuridin Maliki Yawmiddin 3000 tsawon kwana 13. A rana ta 14 za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci, sai ki saka wannan layar sai ta ƙone. To wallahi wannan sirrin duk mace matar aure da ta yi wannan sirrin mallakar akan mijinta, saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa ɗaukan ɗawainiyoyinta, saboda ya riƙa mata dukkan abin da take so, saboda ta samu soyayya da kulawa daga wajensa. To wallahi za ki sha mamaki idan kin yi amfani da wannan sirrin mallakar. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Allah ya mana jagora. Bisalam.